Ranka ya daɗe. Tun jiya da daddare nake ta shawarwari da nazari akan wannan matsalar tamu har ya zuwa yau da safe. Shawarar da nake son na bamu a nan shine ya kamata mu shiga kotu.
Akan me za mu shiga kotu bayan hukumar 'yan sanda ba tabbatar da cewa ni na aikata laifin nan ko kuma na sa aka aikata ba?
Dalili na faɗin haka, yallaɓai, shine kotu ce kaɗai za ta iya sawa a rufe wannan fayil ɗin ko kuma ta ce ta kori wannan kes ɗin. Idan ba haka ba, idan ta 'yan sanda ne, sai mu shekara 1000 muna wannan kes ɗin. Kes ɗin bai mutu ba. Amma idan kotu ta kori kes ɗin nan, in aka sake buɗe fayil ɗin, kaga zai zama kamar reni ne ga kotu.
Shikenan, a shigar da ƙarar.
Ranka ya daɗe, gwamnati ce za ta shigar da ƙara ba mu ba. Mu dai abin da za mu tanada hujjoji da za mu kare kanmu a kotu kawai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A matsayina na lauyanka, ina ganin ya kamata mu samu wani jajirtaccen lauya wanda ya san aikin shi, ya san shige da fice, yake da ƙoƙari akan irin wannan kes ɗin na kisan kai.
Me zai sa a nemi wani lauya bayan kai ne lauya na, sannan kuma kai ne mutumin da ka sani gaba da baya? Ka san abin da zan iya aikatawa, ka san abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ranka ya daɗe, idan na yi hakan ba kasawa ba ne. A gurina ina ganin ci gaba ne. Wannan wacce nake so mu ɗauko mu haɗa kai da ita, ta taɓa gwagwarmaya da ASP Sadiq a baya. Kaga don haka kar ta san kar ne tsakaninsu.
Wace ce?
Sunanta Barista Khadija B. Umar, a garin Kaduna take da zama.
Barista Lukman, na fahimce ka, kuma na fahimci abin da ka zo da shi. Hakika mai gidanka yana cikin tsaka mai wuya, kuma fitar da shi sai Allah.
Tabbas, ke ma za ki iya fitar da shi tare da taimakon Allah.
Haka ne, sai dai kuma ka zo a watan 7. Yanzu ina cikin hutu. Kuma da na gama hutu ina da kes a hannuna.
Barista Khadija, ajiye wannan hutun naki zaki, ki taimaki wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da kike gani a jikin hoton, ba shi da abin da ya rage mai a duniya face rayuwarsa. Kin ga kuwa idan ta ƙwace masa shi kenan. Don ba shi da mai tunawa da shi ballantana ya mishi addu'a. Ba shi da kowa.
Barista Lukman, ka kwantar da hankalinka kamar ka kashe ɗan mai gari. An karɓi kes ɗin nan, kuma in Allah ya yarda za a yi nasara.
Ranka ya daɗe. Wannan ita ce Barista Khadija B. Umar. Wannan kuma assistant ɗinta ne, Barista Hamza Abubakar.
Ba sai ka gabatar min da Barista Khadija B. Umar ba. Saboda sananniya ce ita a fagen sana'arta. Idan ba zan manta ba, black shine favorite color ɗinki. Saboda mun taɓa haɗuwa da ke a wani function na Bar Association a cikin shekara ta 2011. A lokacin ina ɗan ƙaramin ɗan jarida, kin yi wani speech wadda yanzu ma zan iya zayyano speech ɗin saboda in tabbatar miki da cewa ƙwaƙwalwata ba ta mantuwa.
Ni ma ban mance ba, amma sai dai abin da ya wuce Ya riga ya wuce, sai dai a har na gaba.
Ina fatan wannan haɗuwar tamu da ke za ta zama haɗuwa ta alheri. Sannan kuma ina son sanar da ke cewa ba ni na kashe matata ba, dan ina son ta.
Me yasa kake gaggawa sanar da ni alhalin ban tambaye ka ba?
Na sanar da ke ne saboda na san cewa a cikin irin tambayoyin da zaki min nan gaba har da wannan tambayar.
To sai ka jira har na tambaye ka kafin ka sanar da ni, domin gaggawa aikin sheɗan ne. Kuma ina so idan lokaci ya yi ka samu nutsuwa domin ka bani amsoshin tambayoyin da zan maka.
Haka ne. Au, ya kamata ba a ce na nuna miki masaukinki a maimakon in tare kin cika ki da surutu ko? A, barista! Bismillah, kuma je.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na samu labarin shigowar ki garin nan. Kuma na ji daɗi kasancewar ke mace ce mai ɗaukar shawara. Wannan kesin da zaki gudanar, ni kaɗai ne wanda zan gaya miki gaskiyar da za ta yi tasiri a zuciyarki.
Ai mutane masu gaskiya daban suke, ko da ku sun yi amfani da gaskiya, ba irin ka ba, ASP. Ka ɗauka na manta da kai ne? Ni ba jahila ba ce, kuma ba daƙiƙiya ba ce da zan mance da abin da ka min a shekarun baya. Mahaifiyar yaron nan har durƙusawa ce tana bani haƙuri akan cewa ɗanta ba mai laifi ba ne. Amma na ƙi amincewa. Na tsaya na bi maganganunka na yaudara da ƙin Allah. Don haka wannan lokacin ya riga da ya wuce.
Wannan yaron kaɗan ma ya gani. Dan ma ya kashe kansa a fursin. Amma da ya fito, da zan iya bakin ƙoƙarina sai na mai da shi. Domin duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Amma wannan maganar ba ita ce ta zo da ni ba. Wannan wanda kika zo domin ki tsaya masa, wato Kabir Sani Sani Wazir, ba shi da gaskiya, ba mutumin kirki ba ne. Kawai dai yana da ilimi da nutsuwa, don haka ba za ki gane shi ba. Amma shawarata da ke ta ƙarshe shine kar ki ɗauki wannan kes ɗin, bi ma'ana kar ki goyi bayansa.
Yau kusan kimanin shekara 2 da wata 8 kenan, ko kuma in ci wata 9. Mun taɓa tsaya wani kes na wani yaro mai suna Hassan Shu'aib. Yaron nan yana da gaskiya, kuma ba shi da kowa sai mahaifiyarsa. Shi ke taimakon mahaifiyar tasa saboda ƙarfinta ya ƙare. Amma statement ɗin da Inspector Sadiq ya kawo kwata-kwata suna nuni da yaron nan ba shi da gaskiya. Da wannan statement ɗin na yi amfani a kotu ta ɗaura yaron. Sai da ƙarshe na gano Hassan Shu'aib yana da gaskiya. Sharri ne kawai da rashin tsoron Allah irin na Inspector Sadiq. Saboda haka ba zan taɓa da maganar Inspector Sadiq ba har abada.
Khadija, shi yasa nake baki shawara. Shi kanshi wannan Kabir Sanin da zaki tsayawa, wanda mutane suke kira Wazir, ya kamata mu tsananta bincike a kan shi, mu san waye shi, mu san kuma wa za mu tsayawa a kotu kafin ranar da za a shiga wannan shari'ar. Ina ganin muka yi haka abin zai fi kyau.
Duk wata shawara da ya kamata na yi dangane da na karɓi kes ɗinka, na yi. Na amince zan tsaya maka a gaban kotu. Amma fa ina da ƙa'idoji.
Alhamdulillah.
Ina buƙatar ka gaya min gaskiya. Saboda idan na karɓi kes ɗinka, na gano cewa babu gaskiya a ciki, to zan watsar da shi in tafiyata.
Amma Barista Khadija, sai ina ganin wannan baya daga cikin tsari. Kuma in kin yi haka, sai in ga kamar baki yi wa mai gidana adalci ba.
Kaga, kar ka damu. Na amince da duk wani sharaɗi naki. Ina so kuma ki san cewa duk abin da yake gaskiya ne akan wannan shari'ar ko abin da ya shafe shi, zan sanar da ki.
Abu na biyu kuma shine ba na buƙatar kowa a kusa da ni dangane da abin da ya shafi taimako. Saboda ban yarda da kowa ba. Idan har ina buƙatar taimakon wani, to Barista Hamza shine mafi kusa da ni, kuma shi zai taimake ni. Abu na uku kuma shine na ƙarshe.
To.
Ba na buƙatar kai hira da 'yan jarida. Ba na buƙatar kai hira da 'yan sanda. Sannan ina buƙatar diary ɗinka da bank statement ɗinka. Sannan ina buƙatar list na abokananka na gida da kuma na matarka, da waɗanda suka shafi wajen aiki ko kuma suka shafi gida. Idan ina neman ƙarin bayani a wajenka, zan neme ka.
Kar ki damu barista. Duk kalmar da ta fito daga bakinki a wannan zaman da muka yi, ina tabbatar miki da cewa zan aikata. Ba damuwa, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Inspector Sadiq. Na zo maka da babban alkhairi tare da farin ciki. Na sanar da kai cewa na karɓi kes ɗin Kabir Sani Sani, wato Wazir. A matsayina na lauya mai kare shi a gaban kotu.
Ina ko mai tabbatar miki za ki tafka babbar asara. Domin lalle ko cizon yatsa sai ya zama abokin rayuwarki.
Akwai asara da cizon yatsa da ya fi asarar da na yi a baya? Ka sa na ɗaure mai gaskiya alhalin ka san na tsani rashin gaskiya a rayuwata. Da wannan kaɗai na ɗaura ɗamara fito na fito da kai a gaban wannan shari'a. Mu zuba mu gani. It's a challenge.
Oga, to ga fili ga mai doki kenan. Dai a zauna. I'm sorry, sir. Ka ce a shigar da shi ko so eh wannan ka shigar.
Khadija.
Barista Hamza.
Ya gidan?
Barista Hamza, lafiya na ganka a wannan lokaci?
Wani labari na samu na ce bari zo in sanar da ki. Na samu labarin Inspector Sadiq ya tanadi shaidar da zai gabatar wa kotu ta farko, wato Shamsiya Ɗanladi. Shi ne na ce bari zo in sanar da ki. Sannan kuma daɗin daɗawa.
Barista, ya naga kamar jikinki ya yi sanyi, me ya faru?
Wace ce Shamsiya Ɗanladi?
Ha! Shamsiya Ɗanladi.
Ka yi dariya da kyau. Duk ranar da aka bada wata shaida a gaban kotu da na kasa kare ka, zan gani dariya ne zai maye gurbinta ko kuka ne.
Karki damu. Shamsiya ba za ta taɓa zama matsala a gare mu ba.
Na ce wace ce Shamsiya Ɗanladi?